Uku daga cikin abin da ke kawo yawan kashe-kashe, gabar siyasa. Gabar siyasa tsakanin mabiya wannan jam'iyya da wacce jam'iyya. Ya faru da shekaru 25 da suka wuce tsakanin mabiya GNPP da NPN, inda ya fi munin gabar siyasa ba kamar jihar Borno, inda ya arewacin Najeriya ne. Tsakanin NPN da PRP ba inda ya fi muni irin Kano, inda ya arewacin Najeriya ne. Wani musulmi, wani musulmi, amma bambancin jam'iyyar siyasa ya sa wani ya kashe wani, wani ya ƙone gidan wani, garuruwa nawa aka tata, aka ƙone, aka sa mutanen suka yi hijira saboda gabar siyasa. Kuma yana faruwa a yanzu. To a yanzu inda ya fi damu ne, inda tsakanin ɗan NPN da GNPP ake yi, a yanzu tsakanin ɗan PDP da ɗan PDP za su iya kashe juna, tsakanin ɗan ANPP da ɗan ANPP ɗan uwansu za su iya kashe juna, za su iya yakar juna, za su iya kashe juna. Hamshakan 'yan siyasa sun riga sun yi kowane irin tanadi da suke ganin ya kamata yi, sun tara kuɗi ko ta hanyar halal ko ta hanyar haramun. Sun riga suna baiwa yara training, sun sayi makamai sun ajiye, sun riga sun yi kowane irin tanadi, sun jawo hankalin samarin da aka jahiltar da su, ba a ba su haƙƙinsu ba na ilmantar da su matakin ilimin farko na firamare da na biyu na sakandare. Sun girma ganɗanɗan, ba ilimin addini, sannan babu ilimin zamani. An kwance musu tunani da hankali ta hanyar raba musu muggan ƙwayoyi da sa musu kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. An riga an rikitar da su, a ba su kuɗaɗe masu ɗimbin yawa wanda mutum bai taɓa ganinsa ba a lokaci guda, ba tare da yayi noma ba, ba tare da yayi kiwo ba, ba tare da yayi kowane irin abu ba, ya ga kuɗi a banza an ba shi a hannunsa. Ga rashin tunani, ga ƙwaya, ga rashin lissafi, ga rashin ilimin addini. Me kake tsammanin wannan zai in ya samu dukiya a hannunsa? Wannan shine tanade-tanaden da ake a nan jihar Borno, shine ake a Kano, shine ake a Bauchi, shine ake a Gombe, shine ake a galibin jihohin Najeriya. Sai dai wata jihar tafi wata jihar, sai dai wani garin ya fi wani garin, sai dai wata nahiyar tafi wata nahiyar. Wanda suke kan mulki suna ganin cewa ko da mala'iku za su sauko daga sama sai an yi bala'i, amma sai sun zarce. Waɗanda ba su riga sun samu ba suna nufin ya za a yi su samu, ko da ko ba za su samu mulkin ba, sai sun taka gawawwaki ‘yan adam ‘yan uwansu da za a kashe. Su taka kowane taku ɗaya tsawon kilomita 5 ya zanto cewa gawar ɗan adam zai taka, in dai gamman house zai shiga, in dai rantsar da shi za a yi. Ya yarda da yi wannan, dan malamansa sun ce masa daga baya ya je umara yi istighfari, inna Allah ghafurur rahim. Haka suka faɗa masa. Daga baya ya gina islamiyya, daga baya ya gina masallaci, daga baya ya ba da kuɗi a sai rago a yi sadaka, daga baya ya yi kaza. Fatawa ta ƙarya wadda muggan malamai suke bayarwa ta taimaka wajen samun kama a cikin mummunan halin da muke ciki. Fatawar da ba ta da asali cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine babbar musibar da muke ciki. Kashe kashe a sanadiyya ta siyasa, a sanadiyya ta goyon bayan wane, wanan da ba zai tsare ma komai ba a gaban Allah ranar tashin kiyama, wanan da a yau idan ka mutu ba zai maka kara ba cewa bari ya shiga kabarinka abin ne ku tare tsawon minti 5 in an jima ya fito, wanan da baya da ikon ya yanke maka talauci, wanan da baya da aljanna ko wuta a hannunsa, a sanadiyarsa ka ɗauki makami dan ka kashe wani. Me za ka je ka faɗa wa Allah ranar tashin kiyama? Sannan in ka kashe wani kai shekaru nawa? Wa ya ce maka dan ka samu kuɗi hankalinka zai kwanta? Wa ya ce maka samun mulki da mukami ke sa a samu kyakkyawar rayuwa a cikin zuciyar ɗan adam? Ubangiji ta'ala ne ke nutsar da mutane, ya ba su dangana, ya ba su haƙuri, ko da bai ba su dukiya mai yawa ba sai su ji suna da wadatar zuci, sai su ji suna da hutun zuciya, sai su ji suna da peace of mind, sai su ji hankalinsu a kwance ba tare da sun ajiye miliyoyin kuɗi ba. Amma nawa nawa ne wanda suka tara miliyoyin kuɗi ba sa iya yin barci sai an yi musu allura ko sai sun haɗi ƙwaya kafin su yi barci? Nawa ne? Ba za su kidayu ba. Nawa nawa ne suka samu muggan kuɗi tsakanin su da ƴaƴansu ana ƴar wasan ɓuya, tsakanin su da matansu ana ƴar wasan ɓuya, dan ƴaƴan suna ganin ka ci naka ya kamata ka mutu su kuma su gada, kai kuma kana ganin da saura. Kullum wani gashi ya fito a hancinka, a kan kumatunka, a haɓarka, sai ka aske, kana son ka dawo yaro. Ƙarfin jima'i da baka da shi sai kayo odar magunguna daga waje dan ka ci gaba da mantenin ɗin ƙarfinka na jima'i. Su kuma suna ganin kuɗin su kake ci, ya kamata ka mutu. Da haka su a yanzu idan an ce ka mutu, In kaga suna kuka, kila suna kuka ne dan ba su san wani lissafin da ka bari ba, amma ba dan kai ka mutu ba. Wani lissafi ne kawai ba su gano ba. To ka tara kuɗin, sai Ubangiji ya ajiye maka wannan timing bomb ɗin a gidanka. ‘Ya'yanka sun tsane ka, matanka suna gasar haihuwa dan kowace ta samu kaso mai yawa wajen gado. Idan aka ce musu ka mutu, ba sa jin takaicin ka mutu, za su yi kukan munafunci. Wani mai hikima ke cewa mace na iya yin kuka a duk lokacin da ta ga dama, amma dariya ce ba ta iya yi sai lokacin da abin dariya ya faru. Dan kaga ana kuka baya nufin bakin ciki, kila farin ciki ne, kukan daɗi ne ka mutu. Kun yi yarinta tare lokacin ba ku da kokobo, kun sha wahala, yanzu ka samu siyasa, ka samu kuɗi, ka ji daɗi. Kai kana bin ƙananan 'yan mata a waje, ita kuma ka ajiye ta a gida. Idan ka mutu, ita kuma wannan kuɗin za ta bi ƙananan samari da su, tana ganin kai ma ya kamata ka tafi. Shine masifin da suke cikin manya-manyan gidaje. Sawa'un an faɗa ba a faɗa ba, wannan shine haƙiƙanin al'amari. Me ya jawo haka? Saɓawa Allah, cin amanar juna. Da haka rabawa wannan yara makamai, raba musu kuɗaɗe, raba musu magunguna, a ƙwayoyi, ziga su don su yi kisan kai, cin amanar su yaran ne. Wallahi cin amanar yaran ne, cin amanar ƙasa ne, cin amanar al'umma ne, cin amanar addinin musulunci ne, cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne game da al'ummarsa. So ake ni da kai da shi da mu mu zama sinadarin gyara wannan al'umma ta manzon Allah, dan ya ji daɗin yin takarar yawan al'umma da mu a gaban sauran annabawa ranar tashin kiyama. Amma ya manzon Allah zai alfahari da mu in mun je masa da ƴan ƙwaya, in mun je masa da ƴan sara suka, in mun je masa da ƴan fashi, in mun je masa da mai, wani alfahari zai wa Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa da mu taron tara gutsa gayyar tsuntsiyar da babu shara? Wani alfahari manzon Allah zai da mu akan haka?